أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wanda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin Musulunci. Alhamdulillah, yau ma kuna tare da mu akan amsa tambaya ta wani ɗan uwa mai suna Sirajo a Sayyadi. Ya mana tambaya cewa ya yi mafarkin a tarin kwanso na gero, ma'ana irin kwanso na gero a ko da kwanson shinkafa da kuma na dawa, ma'ana dai irin ƙaiƙayinsu wanda ake fidda su daga ciki, shi ake cewa kwanso. To idan har mutum ya yi irin wannan mafarki na ƙaiƙayin gero ko kwanson gero, to menene hakan ya ke nufi? To wannan mafarki, alhamdulillahi, malamai suka ce a ganin kwanson gero ko shinkafa kawai a mafarki ko dawa, malamai suka ce yana iya nuni da aiki mara amfani sosai. Ma'ana dai kun ga shi dama idan aka ce maka ga shi a kwanson gero ɗin, yana zama kamar dusa ne, a iya zama kamar dusa ne. Da ita kuma dusa kun ga an cire asalin abu mai kyan ne, yanzu kuma an bar mara kyau ɗin. To idan har ya zama na cewar mutum ya yi mafarkin tarin kwanso na gero ko tarin ƙaiƙayi na gero ko tarin kwanso na dawa ko ƙaiƙayin dawa ɗin da na shinkafa, to malamai suka ce wannan mutumi mai mafarki akwai wani abu da yake ta ƙoƙarin aikatawa, amma dai kuma aikin ba shi da amfani gare shi, kuma babu ba abin da zai amfana da shi. Malamai suka ce ko kuma abin da ba shi da cikakken amfani. Don haka idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, to ana so ya duba ayyukan da yake yi gaba ɗaya daga sama har ƙasa. Shin me yake yi wadda yana zaton abin zai mara amfani, kuma wahala yake sha kawai, abin ba zai masa amfani ba? To sai ya ƙoƙari ya daina, ya dawo ya dinga yin wanda zai kuma masa amfani. Sannan malamai suka ce wani lokaci a mafarkin yana nuni da cewa kana ɓata lokaci a ko ƙoƙari a abin da ba zai ba da sakamako mai yawa ba, ko kuma abin da ba zai taimake ka yadda kake so ba. Ma'ana dai mai mafarkin yana yawan ba da hankalinsa da lokacinsa kan wani abu wanda kuma shi wannan abin ba zai mar wani amfanin kirki ba. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya dawo ya dinga yin abin da zai masa amfani mai yawa, kan ya dawo ya dinga yin abin da zai masa amfani na kirki a cikin lamarin rayuwarsa. Don haka idan mutum ya yi irin wannan mafarki, to ana nuna masa ya yi matuƙar lura cewa duk abin da ya san bai da amfani ga sha'aninsa, to ya yi ƙoƙari ya fita daga harkarsa, ya dawo ya yi wanda zai amfane shi. A sannan malamai suka ce gaba ta biyu shine idan kana tattara kwansan, ka ganka kana zuwa ka ebo ƙaiƙayin gero ɗin ko kwansan gero ɗin, ka zo ka zuba, ka sake zuwa ka ɗebo, ka zo ka tara, mutum ya gan shi yana ta tarawa. Malamai suka ce wannan yana nuni da ƙoƙari da wahala. Ma'ana mafarkin yana ba da bayanin mutum yana ta ƙoƙari kuma yana ta wahala, amma kuma sakamakon zai iya zama kaɗan. Ma'ana zai ta shan wahala akan wani abu, iya zaton zai yi wata samuwa mai yawa ko zai samu wani alkhairi, amma dai ba wani alheri na kirki da zai samu. Wahalar da take cikin abin da yake yi ɗin ta fi alherinsa yawa. Sannan malamai suka ce idan kaga kana tara a shi kwanso na gero ɗin ko kwanso na dawa ko kwanson shinkafa, malamai suka ce haka nan yana iya nufin kana neman riba a daga inda babu yawa. Ma'ana dai akwai ɗan kasuwanci da kake so ka fara. To in kasuwanci ne kake so ka fara, sai kai mafarkin wannan kwanson, to ana nuna ma gaskiya kar ka shiga kasuwancin, dan kasuwanci ne wanda ba za a samu wani riba kirki ba ko amfanin kirki ba. To kun ga duk kasuwa da ba za a samu amfanin kirki ba ko ribar kirki, to ai ƙarshe abin da za a samu shine dole wata rana abin zai karye, saboda abin da ke kawo riba da yawa shine yake iya ɗorewa, abin da baya kawo riba da yawa kuma lalacewa yake yi. Ma'ana harkar ba za ta riƙe mutum mai yin ta ba.
Gaba ta uku, malamai suka ce idan kwanson ya cika ko ya yi yawa, ma'ana a buhu kake zubawa, ka cika buhu da kwanson, ko kuma a wani ɗaki kake zubawa ɗakin ya cika, ko a wani bokiti ko drum kake zubawa dai kuma kaga har ya cika, malamai suka ce wannan yana iya zama alamar damuwa ne ma ko nauyin rayuwa da yayi yawa a kanka. Don haka to kenan kun ga sai ka tashi ka je ka yi abin da zai iya ɗauke ma nauyin rayuwan nan ko wahalan nan. Kar ka zo kai ta yin abin da kusan zai zama kawai kana ɓata lokacinka ne, amma har ƙarshen abu ba za ka samu wani amfanuwa mai yawa ba. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce wani lokaci yana nuni da yawan tunani ko damuwa kan abubuwa marasa muhimmanci, cewa akwai wani abu wanda kake fin bashi hankali ko kake lura da shi, amma kuma wannan abin gaskiyar magana bai da muhimmanci, kawai kana shiga kana shan wahala ne, kana ɓata lokacinka ne. Sai ka dage ka je kai abin da ka san cewa abin zai iya zama mai amfani gare ka kuma zai iya zama alkhairi. Sannan malamai suka ce idan ka ga kwanson ya zama hatsi, ko kwanson geron ya zama gero, ko kwanson dawar ya zama dawa, ko kwanson shinkafar ya zama shinkafa, to wannan kuma malamai suka ce alama ce mai kyau ƙwarai. Wannan kan alheri ne. A mafarkin yana nuni da sauyin rayuwa daga wahala zuwa sauƙi, ma'ana Allah zai cire ka daga cikin wahala, Allah zai cire ka daga damuwa zuwa ga sauƙi da alkhairai na rayuwa wadda za ka ji daɗi kuma za ka samu amfani ƙwarai. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce yana iya nuni da cewa ƙoƙarinka zai haifar maka da alheri daga baya. Ma'ana duk wanda ya mafarkin cewa a kwanson da yake tarawa na gero ya zama gero, kwanson da yake tarawa na dawa ya zama dawa, ko ƙaiƙayin da yake tarawa na shinkafa ya zama shinkafar, to wannan mafarkin ana nuna masa gaskiya abin ƙarshen al'amarin zai masa kyau, zai samu alkhairi, zai samu jin daɗi, kuma abin da zai samar da abu mai fa'ida sosai, za a ji daɗin wannan al'amari. Don haka wannan shine ma'anar wannan mafarki. Don haka shi malamai suka ce kwanson gero ko na shinkafa gaba ɗayansa yana nuni ne da wahala da ƙoƙari, tunda kun ga idan za a surfe, za a yi casar hatsi ko za a yi sussukar hatsi ko shinkafa ko dawar, kafin a ciro su ai ana shan wahala. Sannan kuma sai an yi ƙoƙari sosai, in ba yi ƙoƙari ba ma ba za su fita ba ko ba za su yi kyau ba, saboda gidansu ne za a fidda su daga ciki. To kai tsaye wannan mafarki yana ba da bayanin ƙoƙari ne da kuma wata wahala, don haka mutum sai ya dage da addu'a. Sannan kuma malamai suka ce yana ba da bayanin ƙarancin riba ko sakamako akan duk wani abun da ake ƙoƙarin za a yi. Wannan shine. Amma malamai suka ce kuma idan yana iya zama, kuma yana iya zama alheri idan an ga an haɗa kuma an samu canji, ma'ana shinkafa ta tabbata ko gero ya samu ko dawa, to wannan kam za a iya samun wani abu mai muhimmanci a ciki. Don haka sai mutum ya dage da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana. Wannan ita ce amsar tambayar shi dan uwa da ya mana. A ƙarshe kuma muna miƙa sanarwa ga 'yan uwa cewa mukan ba da taimako na magunguna daban-daban a ƙarƙashin Darul Fikri Islamic Center. Don haka kai tsaye idan har mutum ya zama yana da wani larura ko wata damuwa, to zai iya yin magana insha Allahu rabbi. Kuma in Allah ya yarda muna fatan za a samu sauyi, za a samu canji, za a samu kuma sauƙi. Wannan shine insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.